Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Salim yake cewa saboda yanzu na san wani agogon ƙilan sato shi ba nashi ba ne. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Eh, haka ne fa, kana da point fa. Ai ko ga babban mutum ba duk wanda bai ga ɗan shi ba zai yi cikiya, tun da gashi ana cikiya a gidan rediyo muna ji. Nashi shiru kake ji. Ko sau ɗaya ba taɓa jin cikiya ba, kawai dai Allah kaɗai ya san exactly what happened. Allah ya sa ba wani babban criminal ba ne ba, Salman ya faɗa mishi. Kawai dai in short zan samu hanyar da zan yi in kore shi daga gidan nan. Bai kamata ya kasance a cikin gidanmu ba. Katse Salman ke da cewa to tunda ya taɓa maka baby ko mai aiki, ya faɗa yana dariya. Please ka bari, wannan ba abin dariya ba ne. Kai ma Allah zai jarabce ka da abin da nake ciki. After all kai ma kana neman mata ai, ba ni kaɗai ba ne, balle ka ɓara baki kana min dariya. Dole ne ka ga abin da na gani, ya faɗa mishi. Oh dai kanka ake ji, ni fa ina baka shawara ne. Kada ka yi wa wannan guy ɗin wani abu. Dan in ya saka maka wuƙa ya bar gidan shi kenan, ya faɗa mishi yana dariya. Tsaki Salim ya ja kafin ya kashe wayarsa. Sauka daga cikin motar ya yi tsaye. Shawararsa ta ƙarshe shine kawai ya auri Hajju. Kuma another thing, ba zai taɓa bari Abdul ya sami dama a wurinta ba. Yana da tabbacin cewa mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa ba su taɓa tsayar da shi akan auren mai aiki ba, kuma ya san babu inda ɗan shi zai je neman aure da za a hana shi cikin garin nan, da za a hana shi yanzu. Ya san shi ne a sama. Ya yi matuƙar farin ciki da wannan shawarar da ya ɗauka. Ɓangaren shi ya nufa yana jin wani farin ciki, sai da ya kai bakin ƙofa ya juya kuma yana kallon ɓangaren Mudassir. Yana son ya duba ya gani yana waya da Hajjo, saboda bai sani ba ko tana da waya, don masu aikin da suke zuwa gidansa suna da waya. Bai san abin da zai biyo baya ba muddin ya shiga shi yana waya cikin soyayya da ita, yana tafiya yana tunanin abubuwa iri-iri. Wani abu daga wani ɓangaren yana faɗa mishi yadda Hajjo bata bashi chance ba, babu yadda za a yi ta bashi. Mudassir kam ji yayi babu abin da ke mishi daɗi. After minti 5 da shigansa ya miƙe ya shiga banɗaki ya alwala ya yi sallar isha ya cire kayan jikinsa ya kwanta daga shi sai gajeren wando. Filo ya ɗora bisa ruwan cikinsa yana lumshe idanuwa a hankali, sai tunanin maganganun Salim yake. Hakanan kuma sai ya sauya tunanin shi zuwa ga Hajjo, yanzu ita ce damuwar shi. Yana son ya samar mata rayuwa mai inganci mai kyau. Ya riga ya san cewa ya sha wahala, yana tunanin ƙila step mom ɗin shi ta sa ya shiga wannan hali. Rabbi ka kawo min sauƙi, ka kawo min hanya, ya faɗa yana saƙe-saƙe. Bayan kamar minti 5 ya sake cewa ƙila in samu aiki, ƙila in fara aiki, amma yanzu ga ni nan ba zan iya taimaka mata da komai ba, ya faɗa yana lumshe idanuwa. Few minutes later ya sake cewa idan kuma Salim yana da gaskiya fa, idan kuma ina da mata fa, ya faɗa yana tunanin statement ɗin Salim. Sauya tunanin ne ya ce amma mata biyu ai ba wani abu ba ne ba. Amma me yasa na damu da ita kamar yadda Salim ya faɗa ɗazu, amma zuciyata tana jin ta kamu da matuƙar son ta, haka ƙaddara take, ya sake faɗa wa kanshi. Gaba ɗaya daren ya kasa yin bacci, abubuwa masu zafi yake ji a cikin ransa. Yana fatan a ce ya samu damar magana da ita like ta waya. Juyawa ya ga agogon da Salim ya bashi wanda ya ce yana da tsada sosai. Ƙura mishi ido yana tunanin me zai yi da wannan agogon. In na samu na sai da wannan ƙila zai ishi Hajjo ta yi amfani da kuɗin, ya faɗa yana kallon agogon yana ta magana shi kaɗai. Sam bai ji buɗe ƙofar falon ba sai da ya ji an buɗe na inda yake kwance. A hankali ya juya ya kalli ƙofar. Salim da yake tunanin waya yake kallon sa alone ba tare da waya a hannunsa ba. A hankali Mudassir ya koma ya zauna yayin da Salim ke shigowa. Har ka kwanta kenan, Salim ya faɗa mishi yana zama kan stool ɗin da ke nan ɗakin. Eh, ba ni da abin da zan yi, Mudassir ya faɗa mishi kamar bai tunanin komai.
Ko kuma yana cikin baƙin ciki ba. Shikenan, dama na zo ne dai in faɗa maka ka yi haƙuri akan da abin da na faɗa maka ɗazu ko ya ɓata maka rai. Ba ni da wani single bad intention, sorry, ya faɗa mishi cikin nutsuwa. Idanuwa Mudassir ya lumshe kafin ya saki murmushi ya ce, "Ni ban yi fushi ba gaba ɗaya," ya amsa mishi. "Ka tabbata?" Salim ya tambaye shi. "Eh, ba komai," Mudassir ya amsa yana murmushi. "Shikenan, dama ina son in ji kana lafiya, zan tafi in je in kwanta," Salim ya faɗa mishi bayan ya miƙe yana ƙoƙarin juyawa. A hankali Mudassir ya ce, "Please, ina neman maka wata alfarma ne," Mudassir ya faɗa yana gyara zaman sa. Komawa Salim ne ya zauna yana kallon sa. "Menene kuma? Ina fatan ba kan abin da ya faru ɗazu ba ne?" Salim ya tambaye shi. "A'a, ba haka ba ne," Mudassir ya faɗa yana gyara fuskarsa kafin ya ce, "Akan wannan agogon ne," ya faɗa yana nuna mishi agogon da ke kan tebur. "Ok, me za a yi da shi?" Salim ya faɗa ran shi na ayyana abubuwa cikin ransa. "Ka san ban san ko ina cikin garin nan ba, kuma ina son in sai da shi," ya faɗa mishi cikin sanyin murya. "Ko kana son ka saida shi? Anya za a samu wanda zai sayi wannan agogon cikin garin nan kuwa?" Ya faɗa yana tunanin me zai yi da agogon kuma. "Da akwai abin da kake buƙata ne da har za ka saida agogon nan? Ko da za a samu mai siya, a wulaƙance za a siye ta," Salim ya ƙara faɗa mishi yana tunanin abin da zai yi da kuɗin idan ya sayar. "Yanzu dai ban damu ko nawa za a saya ba, kawai dai ina tunanin zai taimake ni ne idan za a saya," Mudassir ya faɗa yana magana cikin gaske. "Na ji, amma me yasa za ka saida? Kana buƙatar wani abu ne?" "A'a, kawai ina buƙata ne. Abin da ya faru ɗazu da na je gidan su Hajji akwai rashin daɗi. Rayuwarta ba daɗi. Ina son ta samu kuɗi in ba ta yi wani abin," ya faɗa yana murmushi. Shiru Salim yana jin abin nashi yayi yawa. "Okay, gaskiya it is nice, shikenan. Allah ya kai mu gobe. Amma gaskiya kar ka sa ta daina mana aiki fa," Salim ya faɗa yana murmushi ta inda Mudassir zai kalla zai gane ba daga cikin zuciyarsa murmushin ya fito ba. "A'a, sam ba haka ba ne. Ba ta daina ba, kawai dai ina jin tausayin ta ne. Ba zan yi ƙarya ba. Kawai ina jin kamar na daɗe da sanin ta. Muryar ta yana min kama da wadda na taɓa sani," ya faɗa mishi face ɗinsa ɗauke da murmushi da kuma nuna maganar tana da matuƙar amfani a tare da shi. "Just spend all you have and sai dai ka ga invitation card ɗinmu. By then sai na yi maganin ka idan ka yi complain," Salim ya faɗa cikin zuciyarsa kafin ya ce, "Ka tambaye ta ma, ƙila ita ta san ka. Maybe kun riga kun san juna tunda yanzu har kuna jin wani ba tare da kai da ita," Salim ya faɗa mishi cikin nutsuwa. "Na tambaye ta, ce a'a. Ka san ba ta magana sosai," Mudassir ya amsa mishi. Wannan magana ba ƙaramin bakanta mishi rai yayi ba, alamar suna da communicating sosai kenan. Ji yayi a ransa da ma bai yi mata wani abu ba. Ji yayi haushi yana kama shi, dan yana iya mutuwa saboda baƙin ciki. Ni kam nace idan kana wajen da take faɗa wa Hanne. Ni kamar marubuciya nace yanzu da kana wurin da take tana faɗa wa Hajji rayuwarka, ya za ka ji? Da mutuwa za ka yi kenan. Shikenan, Allah ya sa mu samu wanda zai saya da daraja. Sai da safe, Salim ya faɗa yana miƙewa. Wannan lokacin bai sake ƙara yin wata magana bai bar ɗakin. "Allah ya tashe mu lafiya," Mudassir ya faɗa mishi yayin da yake ficewa daga ɗakin. "Amin amin," Salim ya amsa mishi yana ficewa. Komawar Mudassir ya kwanta yana tunanin in aka saya like 200K, tunda Salim ya faɗa mishi zai iya kaiwa 500K, zai ba wa Hajjo duka kuɗin. Da sauri kuma ya ce, "Why not in aure ta da kuɗin?" ya faɗa yana murmushi, sai kuma ya ce, "Sai mu ci me kuma, ni da bani da aiki?" ya faɗa yana sake dariya kamar wanda ya zare. "Kai, ina son na yi hauka a kanta," ya faɗa yana shafa face ɗinsa. Salim kan yana fita yana murmushi yadda abubuwa zai kasance. Wajen gate ya nufa, ya je wajen ɓangaren mai gadi da ya kwanta, ya je ya ɗan buga ƙofar shi, mai gadin ya buɗe a firgice yana fitowa ya ga Salim. "Ka yi haƙuri na tada ka da bacci, wai wannan yarinyar ƙarfe nawa take shigowa gidan nan ne?" ya tambaye shi yana tsaye da hannuwan shi biyu cikin aljihu. "Oh," mai gadi ya faɗa yana shafa face ɗinsa alama an katse mishi jin daɗi. "Kai fa mai gadi ne kuma ai mai gadi bai bacci. Ya ake duty haka? An tashe ka kuma kana wani oh," Salim ya faɗa yana kallon yadda yake ta faman murza idanuwa. "Ai baccin mai daɗi ne," in ji mai gadi. "Na ji, faɗa min. Ƙarfe nawa take zuwa?" "Da sassafe take zuwa, ita ce farkon buɗewa gate," ya faɗa yana ƙara shafa fuskarsa. A daga Salim ya juya yana murmushi, komawa cikin nashi part ɗin yayi yana tunanin ya zai yi ƙoƙarin ya samu komai yadda yake so. Hajjo kan ba ƙaramin hauka ta dinga yi wa Hanne ba, tana cewa, "Wallahi har gida ya rako ni. A ƙasa muka taho, da alama yana jin abin da nake ji game da shi, cewa yake wai kamar ya daɗe da sani na." Ta dinga faɗa mata abubuwa da yawa akan Mudassir. Hanne kallon ta dinga yi tana ganin farin ciki ƙarara a fuskanta. Ko kaɗan Hajjo bata da daman magana, ita kaɗai take magana cikin jin daɗi da annashuwa da farin ciki. Hanne kawai jin take, ita dai kawai tana kallon yadda take cikin farin ciki. Sai da Hajjo ta yi nisa da magana sannan Hanne ta ce, "Da alama Allah ya ɗauke Mudassir ya kawo miki Abdullahi. Na ji daɗi da kike farin ciki sosai," Hanne ta faɗa mata. Hanne Wani irin farin ciki nake jin kaina, gani nake kamar ban taɓa shiga baƙin ciki ba, saboda yadda nake cikin annashuwa, ta faɗa tana rufe fuskarta. Ni idan Allah in har ya sake rako ki, ki kira ni mu gaisa, Hanne ta faɗa mata tana dariya. Baki da matsala. San baki da matsala, zan kira ki, ta faɗa mata. Yau sai da ta kusa kaiwa ƙarfe 10 gidan su Hanne suna labari cikin farin ciki, sannan ta koma gida. Ta yi sallah ta kwanta tana addu'ar Allah kar ya raba ta da wannan farin cikin kuma. Washe gari bayan sallar asuba Salim ƙin komawa bacci yana jiran zuwan Hajjo. Yana zaune wajen ƙarfe 7 saura minti 10 ya ga ta shigo, sanye take cikin wannan atamfar da Inna ta kawo mata wadda bata kwana 2 3 bata wanke ta ba ta saka. Shi ne suturar da take matuƙar so a rayuwarta, duk sanda za ta saka shi ta saka new hijab da kuma wannan shawl ɗin da Inna ta sayo mata. Inda 'yan gidan masu saka ido ne da tuni sun gano shi ne kayan da ta fi so, don tunda ta fara aikin gidan kusan kwana 18 kenan. Ta saka kayan ya fi sau 7. Yana kallon yadda take tafiya da sauri kafin ya saka slippers ya fito ya nufi ɓangaren. Ya san mahaifiyarsa ba za ta fito yanzu da sassafe ba. Hajjo tana shiga ta san mata da kowa, don haka ta wuce kicin don ta ajiye robar da take saka abinci ciki, sannan ta ɗaura hijab ɗinta a ƙugunta ta baya. Yadda in ta fara aikin ba zai dinga takura ta ba. Daga nan ta yi ƙoƙarin fita zuwa falo don gyarawa, saboda tana son ta yi komai cikin sauri ta tafi ɓangaren Mudassir. Ba ta kai bakin ƙofar fita daga falon ba Salim ya shigo. Da sauri ta ja da baya tana zaro manyan idanuwanta. Ni yake son tozartawa, ya faɗa yana nuna kanshi kuma yana magana cikin lafazi mai sanyi. Hajji da ke tsaye out of fear baya baya ta dinga yi saboda yadda yake magana da ita. Me na yi miki har kike nuna min kin tsane ni, har in baki kuɗi ki ƙi amsa? Baki ganin kin iya zama mallaki na? Bai ƙarasa ba kalmar ba, Allah ya sauƙe ya fito daga bakin Hajjo kamar ba ta san maganar ya fito ba. Dariya saƙon biyu Salim ya ce, haka dai kika ce ko? Shikenan. Mu zuba mu gani, ba dai taurin kai ba, sai kin yi da na san yadda kika yi min, kuma na yi miki alƙawari daga yau ba zan sake bin kanki ba. Da kanki, ke kanki kin san ke ba aji na bace, ki jira ki ga abin da zai biyo baya. Abin da kike hanawa sai kin bani, kuma lokacin a wahale na yi miki wannan alƙawarin, ya faɗa mata taƙaice yana juyawa. Hajjo shiru ta yi gabanta na faɗuwa saboda yadda ya yi magana babu alama wasa ko sassauci cikin maganar shi. Ya yi deciding ba zai sake bi ta kanta ba har sai ta zo gidan shi. Ya yi abin da yake so da ita, yana jiran mom ɗin shi ta fito ya faɗa mata yana son ya aure ta. Duk da ya fito, Hajjo tana tsaye har a lokacin ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi saboda kalamansa. Me yasa yake faɗar haka? Shi ba class ɗinta ba ne yayin da yake son ya matsa mata kamar ita kaɗai ce mace a duniya. Ta fi minti 10 tsaye wajen guda sannan ta za tsaki ta dawo ga aikinta. Cikin sauri ta fita zuwa ɓangaren Mudassir. Shi ma tun da ya je yi sallar asuba ya dawo bai samu bacci ba. Yana kwance ina tunanin rayuwa. A haka gari ya waye. Ya shiga wanka ya sauya kaya ya dawo falo ya zauna yana jiran Hajjo ta zo. Da ya ji motsi kaɗan sai ya dubi ƙofar ɗakin shi. Yana zaune kusan awa guda sannan ta shigo. Yana ganta ya saurin miƙewa, face ɗin shi ɗauke da annashuwa da kuma farin ciki. Durƙusawa ta yi ta gaida shi cikin jin daɗi, ya amsa mata sannan ya ce, kin iso lafiya? Ya tambaye ta. Lafiya lau, ta amsa masa tana ƙoƙarin wuce shi don ɗauko kayan aikinta. Bayan ta biyu yana cewa, yau da tunaninki na kwana, Hajjo ina son ki fa, ya faɗa voice ɗin shi na ɗan rawa. Ɗan tsayawa ta yi ta saki ajiyar zuciya ta wuce ciki. Bin ta yi har ɗakin da take ɗaukan kayan aiki, ya tsaya har sai da ta ɗauko ta fito. Ya kama hannunta ya ce, da gaske nake, na tabbatar da ina son ki duk da yanayin da nake ciki. Amma ina mamaki, ban san abin yi. Ina son in killace ki a matsayin matata, ya faɗa yana shafa hannunta a hankali. Kamar bai san abin da yake yi ba. Hajjo da hannun da ke shaking amshewa ta daga hannun shi kafin ta ce, Baba ba zai yi min aure ba, ta faɗa voice ɗinta na rawa. Me dalilin da yasa ba zai miki aure ba? Ya tambaye ta cikin sanyin murya. Yana tunanin abin da matar ta ce daren jiya. Bai da kuɗi, ta faɗa mishi tana ƙoƙarin juyawa. Mudassir shi ya rasa abin da zai faɗa mata. Ba damuwa. Allah zai kawo hanya, ya faɗa. Hajjo bata gane abin da yake nufi ba da kalaman shi na ƙarshe ba saboda harshen Turanci ya magana. Kayan hannunta ya amsa ya ce, ba sai kin yi ba, zan dinga gyarawa da kaina, kawai ki dinga zuwa muna gaisawa kawai, ya faɗa mata. Dan murmushi ta saki kafin ta ce, a'a zan yi aikin ba wahala ko kaɗan, ta faɗa mishi. Na ji, amma bar shi zan dinga yi. Amma dai kullum zan dinga raka ki gida, da fatan babu matsala. Kai ta girgiza mishi. Ki tafi kar a yi miki faɗa, ya faɗa mata. Babu musu ta juya ta fita. Tana fitowa ma tana zuwa nan suka shige cikin suka fara aiki. A ranar ƙarfe 10 bayan duk side ɗin sun gama breakfast, Mudassir ya kai wa Salim agogon da niyyar su fita tare, amma sai Salim ya ce, wai tare za mu, baka yarda da ni ba ne? Ya faɗa yana amsar agogon daga hannun shi. Guy, ba haka ba ne. Za ka iya ɗauka, ba damuwa, Mudassir ya amsa mishi. A'a, bari kawai in shirya mu tafi tare, Salman ya faɗa yana miƙewa. Na ce a'a, bar shi kawai. Duk da yadda kuka yi, in ka dawo ka faɗa min, Mudassir ya faɗa yana fita daga ɗakin shi ya koma nashi. Bayan Salim ya bi da harara ya tashi Ya shiga ciki ya shirya ya fita zuwa gidan su Salman. Nan ya faɗa mishi yadda suka yi da Abdul. Zama su biyu suka yi kafin su yi tunanin abin da za su yi, yadda za su faɗa mishi in sun koma gida.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.